A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga nan Nurul Haq News, hasken gaskiya. Zan kawo muku wata tunasantarwa da kuma faɗakarwa da zaburarwa da kuma farkarwa dangane da wasu maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya yi su tun a wancan lokaci, shekara 1400 da motsi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan magana, wacce yanzun nan kuma a wannan zamanin namu al'amarin yake faruwa. Annabi ya yi nuni da wannan lokaci da zai zo, ya kuma nuna mana yadda al'amura za su kasance, ya kuma nusashe mu hanyar da za mu bi. Babu wata fitina za ta faru a cikin wannan addini face manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayaninta, lokacin zuwanta da alamun bayyanarta da kuma masu cikakken imani a wannan lokaci da mutanen shaiɗan. Babu dai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita mana face sai da ya mana cikakken bayaninsa. Ba wani abu da manzon Allah bai mana bayani ba, kamar yadda littafinsa mai girma, wato Alƙur'ani, shi ma a nan Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma farraqna fil kitab min shay, babu wani abu da baya cikin Alƙur'ani. ‘Yan uwa, wannan fitina da take faruwa a wannan lokaci, daki bayan daki, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayaninta. Manzon Allah ya bi wannan ayoyi da fassara da kuma tafsiri da kansa, inda ya fassara mana dukkanin al'amuran yadda za su kasance. Ba wani abu mai ɓuya ga dukkanin musulmi, sai dai mu Allah ya yi mu da mantuwa, muna buƙatar tunasantarwa daga lokaci zuwa lokaci. A ƙarshen wannan saƙo nawa na yau, ina son in jawo hankalin mutane dangane da maganar Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin Alƙur'ani ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya fassara su, ya yi tafsirinsu da kansu. Zan jawo hankalin musulmi zuwa gare su domin mu haɗe ƙafafuwanmu guri guda. Kamar dai ka ce ga cuta ga magani, an gaya mana cutar, an kuma gaya mana maganin daga bakin mahaliccinmu ƙarƙashin fassara da kuma tafsirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da baka faɗa ba ya Rasulullah, ka isar da aikenka, duk abin da Allah yake so ha kai masa, babu wata gaba da bai yi magana a kanta ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan faɗakarwa ita ce yanzu abin da take tawatsuwa a duniya, saboda musulmai sun gafala. Musulmai suna cikin tarkon Yahudawa, yayin da aka yaɗa aƙidu na rarrabuwar kawuna, musulmai suka watse, tunaninsu ya zama mabambanta. A daidai wannan lokacin, ‘yan uwa, muna ƙara kira da kuma tunasantarwa akan kiran da Allah da manzon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi na abin da Allah ya haska manzon Allah ɗin na ya gano wannan lokaci, kuma ya Allah ya nuna masa, kuma ya faɗa mana yadda abubuwa za su kasance. Allah ya faɗa, manzon Allah ma ya faɗa. Al'ummar Annabi, lokaci ya yi da za mu karɓi wannan tunasantarwa, mu azantu da ita, mu farka, mu wartsake daga wannan dogon baccin da muke, mu gano cewa ga saƙon Allah, ga saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saƙo ne da babu iskali a cikinsa, babu saɓani a cikinsa. Malamai duka na kowane ɓangare sun rawaice shi, uwa uba Alƙur'anin mu duka ya faɗa. Hadisai na kowane ɓangare, malaman tafsirai kusan ko'ina, babu wanda ba su fassara wa'annan ayoyi ba. To yanzu a wannan lokacin muke, yan uwa, kada mutum ya je ya ce wa Allah bai sani ba. Duk wanda ya saurari wannan saƙon, to ba wani hanzari kuma da ya rage masa gurin Allah. Sai dai idan dama Ubangiji bai yi ko bai tsaro cewa zai shirya daga wannan al'amari ba, ba yadda ka iya da wanda Allah bai nufi shirya gare shi ba, domin yana cewa wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. Wanda shi Allah ya nufe shi da bata, ba ka samun wani guda ɗaya wanda zai jibanci al'amarinsa ko ya shiryar da shi. Al'amarin ba a shi mai shiryar ba ne, a'a, shi mai jefa shiryar ne bai jefa masa ba, wato mai juya zakata. Ina nufin muqallibul qulubu, sarki mai gwargwaje ayyuka, mai kuma jujjuya zakata, subhanahu wata'ala. Duk da akwai saƙonni sakayayyu wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan bayar da su saboda yanayi na wancan lokaci da misalai irin na wancan lokaci, al'amura ne da ba za a iya gane su ba a yadda suke saboda yanayi na wancan lokaci din. Yan uwa, bari in ba da misali. Za mu ga Alƙur'ani yana cike da bayar da misalai akan abin da ya shafa al'ummar Larabawa ne. Misali, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, shin ba za ku yi duba zuwa ga raƙumi ya Allah ya halicce shi ba? Idan bai ba su labari akan raƙumi ba, me suka sani fiye da raƙumi? Saboda haka raƙumi ne a kusa da su. Allah in yana son su fahimci zancensa, to sai ya ba su misali da abin da ke tattare da su. Allah ya yi bayani kuma ya yi misali akan dabino saboda abincinsu ne. Ya ba da misali akan abinciccika irin Larabawa saboda nasa ne. Ya ba da bayani akan gonaki da yanayin ƙasa mai dutse da sahara. Duka dai waɗannan misalai ne saboda suna rayuwa a cikin irin waɗannan al'amura. Idan ya ba su misali da yadda al'amura suke faruwa a yau, babu mai gane wannan zance na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa.
Da yawa daga cikin saƙonninsa da yake bayarwa suna buƙatar zurfafan bincike da kuma tunanuka na muhaƙiƙai akan fito da asalin saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake nufi? Me yake so ya ce sallallahu alaihi wasallam? Yan uwa, mu kalli misalin da ya bayar akan cewa idan wannan lokaci yayi za a riƙa yin ruwan dalma. Abin da yake nufi da wannan ruwan dalma, yan uwa, shine missiles. Missiles za ku ga zubowa yake daga sama. Kuma a lokacin in ya ce musu ballistic missile, al'amura masu fashewa, ku kallo a wannan lokacin suna technology ko wani abu mai fashewa? Ba su da shi. Abin da suka fi sani shine ruwan dalma ko ruwan wuta ko ruwan zinare. Kuma abubuwan da ake haƙowa suke zama makamashi na yin bom ɗin, za a gansu dangin dalman ne, ma'ana sinadaran da ake haƙowa wayanda da su ne ake haɗa wayannan makamai masu fashewa. Shine annabi ya ba su misali da wannan. Idan bai ba su misali da ruwan dalma ba, ta yaya al'amarin zai zama haka? Ba za ka gane misalin ƙarara ba sai ka kalli bidiyon Promise 1 ko Promise 2 wanda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kai ƙasar Isra'ila. A nan za ka gane lalle manzon Allah zancen sa na maganar ruwan dalma ya tabbata. Idan ka kalli yanayin hare-hare da Isra'ila take kaiwa birnin na wato Gaza, yadda take sauke musu manyan bamamai, shi ma wannan ruwan dalma ne. Kayi gaskiya ya Rasulallah, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gazgatawa, sai dai in baka faɗa ba, idan an ga bata faru ba kenan, amma in dai ka faɗa to a jira lokaci, wallahi sai ta tabbata. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yan uwa, kafin na nisa bari in shiga cikin asalin saƙon, asalin tunatantarwar, asalin abin da ya sa ma nake ƙoƙarin tura muku wannan saƙo. Wannan tunasantarwa da wa'azantarwa da ya kamata dukkanin malaman duniya su hau kanta a yau, domin ita ce ta dace da wannan zamanin kuma ta fi komai muhimmanci a wannan zamanin. Malamai duka na duniya ita ce abin da ya kamata su fara mai da hankalinsu a kai, kuma Allah ya fara farkar da wasu daga cikin malaman domin sun fara manya-manyan malamai. Ɗaya cikin manya-manyan malaman babbar jami'ar musulunci ta Al-Azhar, jami'a mafi girma a addinin musulunci a duniyar yau, ya gabatar da wata hira ta musamman a wani gidan babban wato kafar yatsa labarai, inda ya bayyana wa duniya wannan saƙo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kuma sauke nauyinsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa. Kuma wannan koyi ne da malamai da ya kamata su yi, dukkanin mambura su ɗauki wannan saƙo su ci gaba da yaɗawa, domin saƙon Allah ne, saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma shine abu mafi muhimmanci a yau a duniyar musulunci ta yau. Ga saƙon kamar haka. Suna ko kuma taken da aka yi wannan saƙo shine Ahadu ulama ya Azhar fil Masr, Allahu istabdil al-arab bil iraniyin li nasrat dinihi. Ɗaya cikin malaman jami'ar Azhar da ke ƙasar Masar yana cewa Allah zai maye gurbin Larabawa da al'ummar Iraniyawa domin taimakon wannan addini nasa. Ga hujjojin Shehun Azhar ɗin.
أرجو باختصار من كافة الأخوة والأخوات أبناء مصر والأمة العربية الإسلامية عامة أن يرجعوا إلى تفسير النبي، أقول تفسير النبي صلى الله عليه وآله وسلم للآية الأخيرة من سورة محمد.
Ina fatan yin kira a taƙaice ga dukkanin 'yan uwa musulmi, maza da mata na wannan duniya, 'ya'yan Masar, ma'ana Masarawa kenan, ga dukkanin al'ummar musulmi da suke wannan duniya. Ina kuma kira ga dukkanin Larabawa, Larabawan duka duniya, da cewa su koma su duba tafsirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Na maimaita muku cewa tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa, wacce ya fassara aya ƙarshe cikin wannan sura mai suna Suratu Muhammad, wacce take cikin Alƙur'ani mai girma.
يقول في المولى تبارك وتعالى: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وإن تتولوا يستبدل قوما غير. انتبهوا يا عرب، انتبهوا يا أبناء الجزيرة العربية، انتبهوا يا مصريين بالذات، يا مصريون بالذات، انتبهوا لهذه الآية. النبي صلى الله عليه وسلم لما تلاها وكان الصحابة من حوله فسألوه: يا رسول الله، من هؤلاء القوم الذين إذا تولينا وتقاعسنا عن نصرة ديننا استبدلنا الله تبارك وتعالى بهم؟
Shehin Azhar ɗin ya ci gaba da cewa wannan fa ba wata aya ba ce, ita ce Allah yana cewa wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Ayar cewa take yi, wa in tatawallaw, idan ku Larabawa kun juya wa addinin Allah baya, kun daina taimakon su da kuɗaɗenku, kun daina taimakon su, taimakon wannan addini, kun juya wa addinin baya, To ku sani, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai maye gurbinku da wasu mutane ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma wayannan mutane ba su taɓa kasancewa irinku ba, irinku masu juyawa addinin musulunci baya, irinku masu yaƙar addinin musulunci, irinku da suka cika fal da munafurci. Idan mun kalli rayuwar da ake ciki a yanzu kenan. Malamin ya ƙara karanto ayar dai, yake cewa wa in tatawallau dai, Larabawa, idan kuka bawa addinin Allah baya, kuka juya masa baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai maye gurbinku da wasu mutane waɗanda ba ku ba. Ku kula fa ya Larabawa, ku fa ƙara kula da wannan magana ya ku Larabawa, ku ƙara kula ya ku Masarawa, ya ku Masarawa da ku nake, ku fa ƙara kula da wannan zancen na Allah subhanahu wataala. Ku lura da wannan aya sosai. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan aya, yana tsakiyar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Sahabban ba su yi shiru ba, sun tambayi manzon Allah suka ce, ya Rasulallah, su waye wa'annan mutane wa'anda idan mun ba da baya, mun yi watsi da taimakon wannan addini, Allah zai maye gurbinmu da su, kuma ba za su kasance irinmu ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya numfasa, ya yi musu fassarar wa'annan mutanen su waye.
النبي فسرها، وذا رواية البخاري، وقرأ ابن كثير والقرطبي وجميع تفاسير أهل السنة والجماعة، ارجع إليها الآن. كان عندك تفسير ابن كثير، تفسير القرطبي في بيتك، شوف تفسير النبي لهذه الآية أستاذ خيري. كان بجواره سلمان الفارسي ووضع يده على رأسه ثم قال: هذا وقومه، هذا القوم، وإن لو كان الإيمان بالثريا لناله رجال من فارس. وإن تتولوا عن نصر القضية الفلسطينية يستبدل قوما غيركم، وإن تتولوا عن مواجهة غطرسة أمريكائيل يستبدل قوما غيركم. مش عيب علينا إحنا أن نختلف على مضيق هرمز.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan mutane waɗanda za su maye gurbin Larabawa, kamar yadda sahabban nasa da suke kewaye da shi suka yi mai wannan tambaya. Jama'a, as-sadiqul masduq fa zai yi magana. Ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, shine zai yi magana, wanda Allah ya shaide shi da cewa baya yin furuci akan san ransa, duk abin da ya furuci wahayi ne da Allah yake masa wahayinsa da shi. Amintaccen Allah a sama, amintaccen Allah a ƙasa, babban jakadan Allah, maƙiyanka ma sun shaida gaskiyarka, sallallahu alaika wasallam. Masoyin nawa ya ci gaba da cewa, wannan zancen na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bukhari, Imamul Bukhari ma ya rawaice shi, sannan mafiya yawan masu tafsiri kusan gaba ɗaya sun kawo shi, ciki har da irinsu Ibn.